فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai ka kunna volume ɗin wancan. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. A wannan yammaci, yammaci ne mai albarka a inda za mu tunasar da kanmu game da wasu ayoyi da wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan faɗakarwa ce da ta biyo bayan aure da aka ɗaura na wasu ma'aurata guda biyu waɗanda muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa musu albarka a cikin zaman aurensu da kuma rayuwarsu ta addini baki ɗaya. Wanda bai samu damar haka ga 'yar shi ba, muna roƙon Allah ya ba shi dama. Wanda kuma yake da ɗa bai samu damar sama mishi aure ba, shi ma Allah ya ba shi damar haka ɗin. Jama'ar musulmi, abun da kaɗai ake wa'azantar da musulmi da shi shine Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aya Alƙur'ani take cewa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. A cikin wannan aya Allah ya kirayi mutane baki ɗaya, ya ce da su: ya ku mutane, ku ainihin wato ji tsoron Allah wanda ya halicci asalin halitta daga Annabi Adam. Da ya halicci Adam ɗin kuma sai ya halitta mishi matar shi daga jikin shi. To na kawo mana wannan aya ne don in tunasar da mu wannan aya ita ce aya Alkur'ani wadda ta ba da tarihin aure na farko, auren farko da aka fare a cikin wannan rayuwa tun daga kan babanmu da mahaifiyarmu ita Hawwa'u, shine auren Adamu da Hawwa'u din. Wannan aure ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura musu shi a cikin aljanna. Adamu ya ɗauki abin da ya sauƙaƙa gare shi na daga cikin kayan aljanna wanda mallakar shi ne, ya bata a matsayin sadaki. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku ji tsoron Allah wanda kuke gama junanku da shi. Wato duk sanda kake da buƙata a wurin wani kakan cewa na don Allah kai mini kaza. To Allah ya ce ku ji tsoron shi Allah ɗin. Sannan ku kiyayi yanke zumunci. Wato Allah yana jan kunnen mutane kada su yanke zumunci, domin zumunci wajibi ne a sadar tsakanin duk wanda dangantaka ta haɗa. Dangantaka tana haɗuwa ta aure, dangantaka tana haɗuwa ta haihuwa, dangantaka tana haɗuwa ta addini. To Allah Maɗaukakin Sarki yana kira ne a nan dangane da dangantaka wadda ta shafi ta jini musamman, wadda asalin dangantaka jini aure ne yake haifar da ita, domin sai an yi aure tsakanin namiji da mace sannan suke haihuwa. Daga wannan haihuwa abin da ke biyo baya shine sai wata haihuwar ta sake biyo baya, sai zan tsakanin ɗa na farko da na biyu da waɗanda za su biyo bayan su dangantaka ta haɗa su saboda sun kwanta mahaifa guda. Haramun ne a yanke zumunci. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa sunan Arrahimu, wato mahaifa, yana da dangantaka da sunan a ainihin wato Arrahimu, Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama. Don haka Allah ya ce duk wanda ya yanke zumunta sai Allah ya yanke shi daga rahama. Don haka ‘yan uwa masu saurare, in ka san akwai wani ɗan uwa naka wanda ka yanke zumunci, to ka tuba ga Allah ka je ka sadar da zumunci. Idan na zo zan aurar da ‘yata, in ka zo biki, wannan ba shine asalin zumunci ba. Zumunci ne amma ba shine asalin zumunci ba.
Asalin zumunci shine ka je ka ziyarci mutum, ka je ka gaishe shi, ka je ka sadar da zumunci. Babu biki, babu suna, babu mutuwa, haka siddan baka sa rai ya taimake ka da komai, sai ka ce ka zo ka gaishe shi ne ka sadar da zumunci. Asalin wanda duk yayi irin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi aljanna. Ina fatar an gane. Saboda haka a rinka ɗiban yara da aka haife su, ana zuwa ana kai su wurin baffanninsu da gwaggwanninsu, ana sada su da 'ya'yan baffanni da 'ya'yan gwaggwanni don su san juna, su rinka sadar da zumunci. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku rinka bibiyar nasabarku don ku gano danginku don ku sadar da zumunci. Ma'anar wannan, duk inda ka ga wani ya zo wurin mahaifiyarka ko wurin mahaifinka, zauna ka binciki mahaifinka ko mahaifiyarka, yaya muke da wane ne? Sai ka gano cewa ai da shi wannan mai zuwa yana gaishe ta da ita 'yan mazazar suke, ko uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko uwa ɗaya suke, ko kaza kaza kaza. Sai ka ce to yanzu wannan dangi ne. To kai kuma sai kai ƙoƙarin ka kai mai ziyara, ka ɗibi 'ya'yanka da matan ka ka kai, ya ɗibo, shi kenan sai a sadar da zumunci. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo cikin Sahihu Muslim ya sake bayyana cewa ranar alkiyama za a aje musulmi a daidai bakin gaɓar jahannama, wadda wannan gaɓa gadar da ke tsakaninta zuwa aljanna ita ce ake kira siraɗi. Siraɗi kuma gada ce siririya wadda an ce faɗin wannan gada bai kai silin gashi na kan ɗan adam ba. To wutar jahannama ce a ƙasa, ita ce ramin. Sannan ƙarshen wannan abin nan ne a wurin, aljanna ce a wurin. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin shi sai yake cewa idan aka aje mutum a nan gaɓar siraɗi don ya tsallaka siraɗi ya shiga aljanna, idan ya taɓa sadar, idan ya taɓa yanke zumunci, ƙafar shi za ta zame ya afka cikin wuta. Idan ya taɓa cin amana, ƙafar shi za ta zame ya afka cikin wuta. Ma'ana da zumunta da amana su za a aje dama da hagu ga duk wanda zai tsallaka siraɗi. Wanda ya zan ya taɓa yin wani abu na cin amana ba zai shiga aljanna ba. Wanda ya taɓa samun kanshi a halin yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Da haka 'yan uwa masu saurare, mu ji tsoron Allah, mu sadar da zumunci. Zumunci yana da matuƙar girma ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sai Allah yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya, kuke gama juna da shi. Ka ce wani dan Allah kai min kaza, wance ki min kaza, ka bar kaza dan Allah, kai kaza dan Allah. Allah ya ce haka nan zumunta ma ku yi taka tsantsan. Inna Allah kana alaikum raqiba. Lallai Allah mai kula ne akan ku. Duk abin da mutum yake, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ido. Gaɓoɓinka ne suke na bayyane, Allah yana sane. Gaɓoɓinka ne suke na sirrance, Allah Maɗaukakin Sarki yana sane. Abin da bakinka ke faɗi, Allah yana sane. Ina ƙafarka take takawa, ina hannunka ya ɗauka ya dafa, Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da waɗannan abubuwan. To saboda yadda muke da ƙurewar lokaci, gaskiya saboda Allah ni ma zan yi ƙoƙarin takura wa'azin nawa ƙwarai da gaske. Abin da nake nufi da takurawa shine ba zan tsaya ta kwararo wasu nassoshi na hadisai ko kuma wasu ayoyi ba, sai dai zan ba mu general overview, wato jimillar menene ainihin na so in yi wa'azi a kai. A ƙashin gaskiya, so da dama an saba in an taru wa'azi irin wannan wanda ake yi bayan an yi sha'anin aure, akan yi wa'azi akan yadda mace za ta kula da haƙoƙin miji da yadda miji zai kula da haƙoƙin mata da makamantansu. Wallahi wannan wa'azi ne wanda ya dace ƙwarai da gaske, domin matarka wajibi ne ka san haƙoƙin da Allah ya ɗora a kanka, ka kula da su. Mijinki wajibi ne ki san haƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kanki don ki kula da su. Amma ni a yau wa'azin nawa na so in ba da ƙarfi ne akan wata mas'ala mai muhimmanci wadda al-Imam al-Bukhari ya ƙulla mata babu, ya ce babu mau'izatin rajul ibnatahu li hali zawjiha. Ya ce idan ka aurar da ‘yarka tana gidan miji, ka rinka samun lokaci zuwa lokaci kana kai ziyara a matsayinka na uba, ka je ka rinka zaunar da ‘yarka ka ne mata nasiha. Akan wannan mas'alar na so in yi mana wa'azi a kai. Ma'ana kana da ɗa ya yi aure, sai ka rinka zuwa lokaci zuwa lokaci kana kai ziyara gidan auren domin ka rinka jin yaya rayuwar shi take shi da matar shi.
Kina da 'ya da kika aurar da ita, daga lokaci zuwa lokaci ba wai za ki rinka zuwa bane kina karɓo returns, kina zuwa kina ga yaya zubin adashi, hannu nawa kika zuba, yaya kwanuka guda nawa aka kawo miki, dozin nawa suka ƙaru, yaya yanzu mashin na acaɓa guda nawa kike da shi, yaya kaza, yaya kaza. A'a, abin da shari'ar musulunci take cewa shine, a matsayinki na uwa da kika aurar, ko a matsayinki na babbar yaya da kika aurar da ƙanwarki, ko kika aurar da 'yar amana, ko ka riƙe ɗan amana ka aurar, ko a matsayinka na babban wa da kai wa ƙaninka aure, so ake yi ki rinka zuwa ko ka rinka zuwa kana zama da matar da mijin ko da su gaba ɗaya, kana bincikar su. Wannan sunna ce ta annabawa da manzanni alaihimus salatu wassalam, sunna ce ta salihan bayin Allah tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Amma bari in ɗauko mana sama kacokam Annabi Ibrahim, wanda aka fi sani da Abul Anbiya. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin shi sahihi a cikin littafin shi as-Sahih, gashi gaba gare ni. Yace Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shiga wani gari daga cikin garuruka da yake kan hanya zai ainihin yi gudun hijira da shi da matar shi mai suna Saratu. Sai suka shiga wannan gari da magariba. Ashe shi sarkin garin fasiki ne wanda yake sa ana ɗibo mata ana zina da su da daddare. Ɗan rage abin nan. Sai labari ya je gare shi cewa ranka ya daɗe, wani baƙo mai suna Ibrahim ya zo da wata mace garin nan wadda duk matan garin nan ba su kai ta kyau ba. Sai sarki ya ce, to me ake jira, a je a zo da ita. Da aka je aka zo mishi da ita, aka ce sa'ad da aka tafi za a kamo ta, sai da ta laɓaɓa ta magana da mijinta Annabi Ibrahim, shi ma ya magana da ita. Ya ce, to kin ga fa sun tambaye ni cewa wadda zumunci ne tsakanin ni da ke, na ce musu ke yar uwata ce, to abin da nake so ki tabbatar musu da haka dan kar su ƙaryata mu. Sai ta ce an gama. Da aka je sai aka tambaye ta, ke me ya haɗa ki da wannan mutum? Sai ta ce ai ɗan uwana ne, domin a lokacin duk duniya su kaɗai suke musulunci, don haka 'yan uwan juna ne. Wannan ya nuna ko ka ce wa matarka 'yar uwarka ce ba laifi kai ba, don 'yar uwarka ce a cikin addinin Allah, musulma ce, kai musulmi ne. To haka al'amari ya kasance tsakanin Annabi Ibrahim da matar shi. Da aka ɗauke ta aka kai ta wurin wannan jabberin sarki, sai ta ga ya fara kintsawa zai tashi zai zina da ita. Aka ce sai ta tashi sai ta alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nan da nan da yin alwala sai ta tashi ta sallah raka'a biyu. Da ta idar da sallah sai ta ɗaga hannu, ya Allah, saboda imani da ne da kai, ya Allah, na yi imani da manzonka Ibrahim, sannan na tsare farjina tun da nake wani namiji bai taɓa zina da ni ba, ya Allah kar ka ba da dama ga wannan kafiri ya keta mini mutunci. Wannan addu'a ta yi. Amma me ya faru? Sai wannan sarki ya faɗi yana shure-shure, ya suma. Sai kuma ta firgita, tsoro irin na mata, sai ta ce, ya Allah, daga ni sai shi a ɗaka, kuma in ya mutu sai a ce ni na kashe shi, ya Allah ka sau shi. Sai Allah ya sake shi. Kun ga wannan mata saliha ce, baiwar Allah ce. Ku ji abin da ta roƙi Allah da shi, cewa ta, ya Allah, saboda imani da ne da kai, na imani da manzonka Ibrahim, na tsare farji na tun da nake wani namiji bai taɓa saduwa da ni ba. Ashe kamar yadda ake roƙon Allah saboda imani da Allah da imani da manzannin Allah, ana roƙon Allah saboda rashin aikata saɓon Allah, shi ma muƙami ne, ya isa ka roƙi Allah, Allah ya tsare ka daga sharri ko ya kawo maka wani alheri. Bata taɓa yin zina ba tun da take, mijinta kaɗai ya santa. Wannan aiki ne na alheri. Shine wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Mutumin da ya ji tsoron matsayin ubangijin shi, Allah zai tsaye da kai ranar alkiyama gaba da gaba, babu tafinta, babu mai fassara. Allah ya ce wanda duk ya ji tsoron wannan matsayi, ko wanda duk ya ji tsoron Allah, ya girmama daraja Allah, ya dubi mutuncin Allah, bai saba wa Allah ba, bai saka wa ran shi son zuciya ba, to aljanna ce makomashi. Da ta roƙi Allah sai Allah ya karɓa mata. Da wannan mutum ya farfado sai Sai ta ga bayan ya watsake kuma yana sake kintsawa zai sake afka mata. Annabi ya ce sai ta sake alwala, ta sake sallah raka'a biyu, ta sake addu'a: ya Allah, imani da kai da imani da annabinka da tsare farjina, ban taɓa lalata da wani namiji ba, Allah kar ka bar wannan kafiri ya keta min mutunci. Nan ya sake faɗuwa yana birgima. Annabi ya ce sai da suka yi haka so uku, sai ya ce ai wannan aljana ce aka kawo mishi. Sai ya kira yaran shi ya ce ai ku aljana kuka kawo yau, ba ku kawo ɗan adam ba. Don haka sai ya ɗauki baiwa mai suna Hajaru sai ya bata, wadda Hausa ke cewa Hajara. Shikenan sai ta taso ƙeyar wannan baiwa, sai ta zo wurin mai gidanta Annabi Ibrahim, ta ce ya kai Ibrahim, kaga Allah ya wulaƙanta wannan kafiri, bai samu biyan buƙatar shi a kaina ba, sannan kuma ga baiwa ya ba mu. To a wannan lokacin ita bata taɓa haihuwa ba Saratu, kuma kishi bai kama ta ba, sai ta ce wa mijinta Annabi Ibrahim, ina ma wannan baiwa da kamai da ita sadaka, kamai da ita kwarkwara, mai yiwa ta hanyar ta sai Allah ya taimake mu mu samu ɗa. Annabi Ibrahim ya karɓi shawararta, sai mai da wannan baiwa ta zama sadaka, ya rinka ainihin saduwa da ita. Allah cikin ikon shi sai wannan baiwa sai ta ɗauki ciki. Da ta ɗauki ciki kuma sai uwar gida ta fara fushi, to yanzu an zo za a karɓe min gida. Ta fara fusace-fusace, tana yadda magana, tana abubuwa haka. Annabi Ibrahim hankalin shi ya tashi, sai Allah ya umarce shi ya ɗauke wannan baiwa ya je ya kai ta can wani ƙungurmin daji ya aje ta. A daidai wannan lokaci ta haifi ɗa, an sa mishi Ismail. Annabi Ibrahim ya ɗauke ta, ita wannan baiwa mai suna Hajar, da ɗanta Ismail, da gora cike da ruwa, da jaka cike da dabino, ya je ƙungurmin daji ya ajiye ta. Da ya je ya ajiye ta a ƙungurmin daji, sai ya ce bari ya juya. Da ya juya ta kiran duniya bai amsa ba, ya Ibrahim, ya Ibrahim, bai amsa ba. Sai a na uku sai ta ce ya Ibrahim, Allah ne ya ce ka kawo ni nan ni da ɗana ka aje ni a ƙungurmin daji, ba gida gaba ba gida baya. Annabi Ibrahim sai waigo ya ce haka abin yake, Allah ne ya ce in kawo ki. Sai ta ce na yarda da Allah, Allah ba zai cutar da ni ba, yi tafiyarka. Haka wannan baiwa Allah ta zauna a ƙungurmin daji, ba gida gaba ba gida baya, ba rijiya ba famfo ba wutar lantarki ba gini ba rumfa ba bukka, a gindin bishiya kawai ya ajiye ta, ya sa kai ya tafiya shi. A kwana a tashi wasu jama'a daga ƙasar Yaman sun taho za su tafi kasuwanci zuwa ƙasar Sham, sai suka hangi tsuntsaye na yawo a sama, sai suka gane cewa duk inda ka ga tsuntsu na yawo a sama to ƙasa akwai ruwa. Ashe matsala ce ta faru, dabinonta ya ƙare, ruwa ya ƙare, ta rasa abin da za ta bai wa yaro da yake shan nono, sai ta samu kanta a halin ƙunci. Ƙuncin kuwa shine ga yaro na jin kishi, yaro yana jin yunwa, babu nono saboda babu dabino da take ci, babu ruwa da take sha. Shine ta aje wannan yaro a jikin wannan bishiya, ta hau wani dutse mai suna Safa, ta hangi gabas da yamma, kudu da arewa, ko ta ga motsin mutum ta nemi agaji ya kawo mata ruwa ko abinci, bata gani ba. Ta sako daga kan wannan dutse, ta sheko da gudu, ta kai har sai da ta je wani dutse mai suna Marwa. Sai da ta kai ta komo, ta kai ta komo har zuwa cikon na bakwai akan Marwa. Tana cikon na bakwai da ta hango inda ɗanta yake, sai ta ga wata halitta mai cike da fuka-fukai kuma tsuguna jikin ɗanta. Sai ta sheko da gudu ta zo wannan guri. Tana zuwa sai ainihin ta ga wannan halitta ta ɓata, sai ta ga ruwa yana bulbulowa. Shine sai ta sa ice tana haƙa, tana zam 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 zam, ai ma'ana ɓuɓɓugo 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 ɓuɓɓugo, sai wannan ruwa ya taru, shine ya zama ruwan Zamzam. Ta sa duwatsu sai ta kewaye, sai zama kamar gulbi ƙarami haka. Wannan ruwa shi take ɗiba take sha, wannan ruwa shi take ba ɗanta. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'u Zamzam ta'amu tu'umin, ma'u Zamzam ruwa ne amma kuma abinci ne ga duk wanda ya ɗibe shi ya sha. Ma'ana zai samu ƙarfi kamar wanda ake kwance asibiti ake mai ƙarin ruwa, ruwa ake ƙara mai, amma a cikin ruwan akwai sinadarai da ke kawo ƙoshi na ciki. Haka ruwan Zamzam yake. Wannan baiwar Allah haka ta zauna a irin wannan hali. Da ta zauna a irin wannan hali, Shine waɗannan mutane suka zo suka ganta sun zo wucewa kasuwanci. Da suka zo za su ɗibi ruwa, sai ta ce a'a, ruwa nawa ne. Baiwar Allah, ba za ki bari mu ɗiba ba? Ta ce a'a, ai ta yi wahala a kan shi. Dan nan ne malamai suka ce idan mutum ya kawo famfo ya ajiye, yana da yanci ya kulla kanshi, yana da yanci ya siyar, ya halatta. Idan mutum ya haƙa rijiya, ya halatta ya siyar da ruwanta. Amma kawai ka je ka tsaya a bakin kogi ko gulbi, Allah ya tara ruwa, ka ce ba wanda zai ɗiba sai ya biya kuɗi, wannan baka da dalili, dan ba wata wahala da kai. Saboda haka baiwar Allah suka ɗibi abinci su bata, ita kuma sai ta ɗibi ruwan Zamzam ta basu. Nan da nan sai gari ya haɗu, shine garin Makka da muka sani a yanzu. Baiwar Allah nan yaron ta ya zama saurayi, sai suka ɗauki ya suka bashi. A daidai wannan lokaci Ismail ya yi aure, sai mahaifiyar shi ta rasu mai suna Hajar. Ta rasu, sai dattijo Annabi Ibrahim ya tuno ya yi wata ajiya a wurin Allah, bari ya waiwaye ajiyar ya take yanzu. Da ya dawo sai ya samu gari ya fara haɗuwa. Sai ya tambaya ina wata mace mai suna Hajar, aka ce ta rasu. Ina ɗanta? Aka ce ga gidan ɗan. Ya yi aure? Aka ce e. Sai ya sallama. Da ya sallama sai ainihin matar ɗa ta fito. Ke ce matar Ismail? Sai ta ce e. Yaya rayuwa? Sai ta ce akwai wahala. Me kuke ci? Ta ce wuya. Ya ce to Allah ya kiyaye, idan mijinki ya zo ki ce canza ƙyauren ƙofar shi. Ismail na dawowa sai ya ce mun yi bako gidan nan? Ta ce eh, wani dattijo mai gemu mai furfura ya zo, gashi gashi. Ya ce babana ne, ya bar saƙo? Sai ta ce eh. Wani saƙo? A kaji kaji tambayoyin da ya min, ga amsar da na bashi. Ya bar saƙon cewa in ce ka canza ƙyauren ƙofar ka. Sai ya ce to ke ce ƙyauren ƙofar, baki da rufin asiri, don haka tafi na sake ki. Sai ya sake ta. Da yake mai hali ne na gari, sai suka sake bashi ya. Bayan kwana 2 sai Ibrahim ya sake dawowa alaihi salatu wassalam. Sai ya bincika ina mata ɗana, aka ce gata. Yanzu ke ce mata Ismail? Ta ce e. Yaya rayuwa? Ta ce alhamdulillahi. Me kuke ci? Ta ce muna cin nama, mijinta mafarauci ne. Me kuke sha? Ta ce muna shan ruwan Zamzam. Annabi Ibrahim ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ka saka musu albarka.